أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, halin da muke ciki a nan arewa daga ƙasar Nijar da nan baki ɗaya, muna buƙata ne a koma ga Allah, a koma ga Allah kuma nemo ilimi mai albarka. Shi zai mana amfani fitar da mu halin da ake ciki. Zubar da gini da kisan kai da zagin mutane da la'anar mutane da tsinuwa mutane da rashin jin magana da rashin mutunta juna ba zai kai mu ko ta ina ba. A ga mutum ya fito ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da zumunci, ba ruwansa da ‘yan uwansa. Shi duk abin da ransa yake so, tunda ya samu dama ana cewa kan kyanwa ya waye, ana democracy, ka faɗi albarkacin bakinka. Sa ga duk mutum da bai masa ba, shi kafa waya ta zaginsa. Malami ne, basarake ne, dan siyasa ne, dan wansa, san babansa ne, sa kakansa ne, da neman yanci, da neman a yi adalci a bakasa. Da wannan ba zai kai mu ko ta ina ba. Wanda suke irin waɗannan abubuwan su sani fa, Allah yana jiransu. Shi mutum ana sauraren shi ne inda ake gani ina faɗa kalmomi na akwai hankali a ciki. Amma yayin da mutum zai zama kamar dabba, shi abin da ke so ransa yake so shi ke faɗa don ya huce haushi. Ya zai cuci kansa, ya cuci al'umma. Ina kira matasa da ake media na fa, kai ruɗe mutum ya zo ya tashi ranar tashin kiyama ba shi da abin da ya shuka ya ajiye. Wanda suke da hankali. Na ga abubuwa yana sai wuce iyaka. Mutum, abubuwan da mutane suke yi na zubar da gini da zagi da raina mutane, halaka wani sai. Amma abubuwan da ya kamata mu ma mu taimaka mu zaman lafiya kasan nan, ai abubuwa guda biyu ne wanda hukuma ma ba zai taɓa yi ba, shi mu da kanmu mun shiga ciki. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne, shugaban talikai ne, fiyayyen halitta ne, babu irinsa a duniya, babu irinsa a lahira. A cikin annabawa ba hace irinsa ba. Shi ne shugaban manzanni. Ya faɗa mana kalmomi guda biyu. Da wannan surutun da ake yi, mu yi kanmu, to abubuwa guda uku, wallahi shi mu zama lafiya kasan nan. Farka duk inda za a yi, duk inda za a yi, a daina cin hanci. Cin hanci daga shugabannin 'yan siyasa da talaka mai sai dankali ya samu shi ya cin hanci. Cin hanci ba abin da yake rushe duniya, yake rushe kasa kamar cin hanci. Duk abin da za a gyara shi, da cin hanci ya shiga an gama. Cin hanci ba ƙaramin cuta ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne. Cin hanci. Shi sa mangana manzan ya faɗe shi bai sawaita mangana ba. Ya ce Allah ya tsine ma wa mai ba da rashawa da mai karɓa. Allah ya tsine ma wanda yake ba da rashawa da wanda yake karɓa. Shine rashawa, shine haƙƙinka na abin da ya kamata ka yi shi.
She ka karɓi kuɗi ne she ka yi shi, shi an baka wani abu ka yi shi, to sunansa rashawa. Duk wajen da aka doki amana aka baka, aka ce kai zaka kula da wurin, sannan shi dai an baka wani abu zaka yi. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 da shekara 400 da shekara 404 ya tsine ma mai karɓar rashawa, ya tsine ma mai bayarwa, ya tsine ma mai karɓa. Shugaban kasa ne kai, minista ne kai, malami ne kai, mai sayar da kayan kasuwa ne, duk mutum da zai cuci mutum an wakilta ka shi ka karɓa. Dan sanda ne mai karɓi kubo hanya, ko dai kowane irin mutum ne wanda aka wakilta ka, ko ofis kake aiki an ce ka karɓa mutane, ko an baka mana, an raba abin na, an baka dukiya, abin da aikinka ne an ce ga yadda zaka yi, shi ka cinye ko ka cuci mutane, wala zaka haɗu da Ubangiji. To shi sa manzo Allah bai fada da maganganu a wurin ba. Allah ya tsinewa mai ba da rashawa da mai karɓa. Mutum da ya damu akan al'ummansa, daga sun samu arziki, sun samu ilimi, sun samu kwanciyar hankali, to ai shi gyaran yake so da gaske. Amma gyara baya tafiya da sinuwa, gyara baya tafiya da la'ana, gyara baya tafiya da wulaƙanta mutane, gyara baya fito da cewa a mutu kowa ya tafi, gyara baya buƙata cuce wani, gyara baya buƙata cewa ai in fada duk abin da kan gai nama bai fada kake da mutane ba. Mutane sun cuce ka, sun zalunce ka, bayani ake don al'umma su fahimce ka, a haɗa kaifi da ƙarfe haɗa. Magana ta biyu, ce mun bar biyu kuma daga baya karatu ya zo shi mu yi shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam, wannan satanmu da ake sayar da mu kamar kaji, ba abin da zai gyara wannan abun she mu kanmu mun yi abin da manzala ya samu, to shi ne za mu zama lafiya. Amma duk yadda aka yi komai duk da wasu an sake dawowa an aikata ko kashe rabin su aka yi, shi ne mu kare kanmu. Manzala kalma da ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutum da zai ci mutuncinka ko zai kwaci dukiyanka, kare kanka. In ka kashe shi, ka kashe banza, ba za ka biya jiya ba, kuma a gaban lama baka da laifi. Tun da ya zo ne ya sa ka gaba zai kashe ka, ya sa ka tabbatar kashe ka zai yi, kare kanka. Kana so ka zama shahidi, kar ka zauna ya kashe ka kamar dabba. Yayin da ka gan zai doki ku yana da bindiga zai kashe ka, kar ka tsaya ya kashe ka banza, kai ma ka yi kokawa da shi. Don ka sai ya kashe ka banza, bai kare kanka. In ka tabbatar ko ka ƙyale shi ko ka kashe ka zai yi, to kare kanka. In ka mutu, ka mutu shahidi. Amma in ka ji tsoro zai kashe ka, in ka bari zai kashe ka, kare kanka, ka bi sunan manzo Allah sallallahu, ka kare kanka. In ka ga ya farko bindiga, in ka akwai iko kama shi da shi da bindiga, in ya fi ƙarfin ka ne kashe ka, shahidi ne kai. Mutum ya zo zai kwaci dukiyanka, kare kanka. To wannan shi zai sa a zaman lafiya a ƙasar nan. Amma duk surutun da muke yi da manya-manyan 'yan kwayan da muke da shi da uka, su shiga gari su tar unguwa su karkashe mutane, mutum ɗaya zo ya daga bindiga ya fashi, ba za a gan kowa ba. Duk surutun nan, wani ya zagi sojoji, wani ya ci mutunci wani, wani ya ci mutunci wani, bindiga ƙwaya ɗaya yaro ya daga shi ya fa, kowa shi ya shiga gida. Yaushe za mu zama mutane? Yan wa Maiduguri, abin da suka yi na farko Boko Haram darasi ne.
Su suka tsaya suka hada kai, shine Boko Haram ba su zama a cikin birni ba. Sun tashi ne sun kare kansu. Amma shi baki surutu, ana bindiga, duk kowa zai gudu. Ya za a zama lafiya. Allah ya samu dace, za mu karasa nan gaba.